أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwana, iyaye, ƙawaye da ƙanne, mahalarta wannan masallaci mai albarka, Masjid Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, kuma muna ba da haƙuri da yanayin makara da aka samu tsaikon fara wannan karatu. Malama zan ari bakinta in ci mata albarka. Ta ce a ba ku haƙuri ƙwarai da gaske, kun san yau akwai sanitation. Da fatan za a yafe wa malama. Yau 31 ga watan Agusta shekara 2024, Asabar kenan. Wannan masallaci mai albarka yana gabatar da lacca a duk ƙarshen Asabar ɗin ƙarshen makon watan da aka shiga. A wancan watan da ya gabata, Dr. Awal Ishaq ya zo ya gabatar da karatu akan tattali ko? To, a yanzu muna tare da Dr. Ruqayya Sa'id Sa'ad, ita ce za ta gabatar mana da wannan lacca akan shi tattali ɗin, musamman a wannan hali na matsi na rayuwa da ake ciki. Dr. Ruqayya Sa'id Sa'ad gwana ce kuma wayayyiya ce, lalle na san tana da abun faɗa a wannan ɓangaren. Daman abu ne da ya shafe mu mata. Ta kasance darakta ce ta Charity and Humanity, wacce ake kira da M1. Sannan kuma lecturer ce a legal, ɓangaren sashen addinin Musulunci. Malama Ruqayya ta kasance tana ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske, musamman a ɓangarorin harkoki na mata da kuma yara. Tana damuwa da harkar tarbiyya, damuwa da mataye a gidan mazajen aurensu da abubuwa da dama. Bayan abin da ya shafi wannan ma, in wani yana da wata matsala, to ina muku albishir, ga dama ta samu. Malama ƙirjinta akwai yalwa ƙwarai da gaske. Shi sa ma muke mata laƙabi da maman alkhairi, saboda duk sanda muka zauna da ita, mu sai mun samu alkhairi a tattare da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa malama ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske, ya kuma ba ta damar sauke wannan ƙuduri da aka niyata. Dakta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. To, kamar yadda malama ta faɗa, a yi haƙuri da Allah, an tashi da sanitation da kuma wasu ma matsalolin da ba a shirya da su ba. So da Allah muna neman afuwarku akan jinkirin da aka samu, kuma gashi jinkirin ya jawo mana cewa babu ma lokaci mai yawa, saboda an ce a nan ana sallah ne ƙarfe 1 ne ko 12 ko 12:30 ko zuwa ƙarfe 1. To amma saboda haka bari in yi sauri kawai in gani ko zan iya kawai abin da dai kawai zai mana amfani mu tsitsinta, ko ba haka ba? Dan muka ce abin da za mu faɗaɗa abin kuma sai ya kasance cewar mu ba mu faɗi wancan mai da muke neman mafita ba, shi kuma wannan ɗin ba mu kai ƙarshe ba. To, a matsayina na 'yar uwarku mace, kuma wanda gabaki ɗayanmu mun san halin da muka tsinci kanmu a wannan ƙasa. To, alhamdulillahi bi ni'matil Islam, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da yawan mu musulmai. Kuma shi musulmi a duk inda yake, Allah Maɗaukakin Sarki dama sai da ya turo masa manzo, ya turo masa littafi, kuma a cikin Alƙur'anin nan babu abin da Allah ya bari. Sanda kake cikin yalwa ba kai ka ba kanka ba, to sanda kuma ka shiga tsanani ba kai ka sa kanka ba, amma kuma duk Allah Maɗaukakin Sarki ya san rayuwar za ta zama haka. Shi yasa Allah ma yake cewa wala nabluwannakum Hatta na alamul mujahidin minkum was-sabirin. Za mu jarabe ku har sai mun san su waye za su jajirce su tsaya akan tsoron Allah da gaskiya, kuma su zamanto cikin masu haƙuri a cikin jarabawar da ne musu. Wata aya kuma yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat, shi ma ya ce wa bashiris sabirin. Amma duk wannan irin jarabawa da yi tsoro, gashi mun tsinci kanmu a ciki ko? Banda tsoron cikin mu me zai ci, da tsoron in ka fita a ƙwace maka waya, da tsoron wa zai shigo gidanka, da tsoron wani zai tafiya a kidnapping, da tsoron tsoro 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 dai. To ga sai kaga an waye gari wani ibtila'in kuma sai a kashe mutum bai ji ba ma bai gani ba. Duk muna gani a yanzu ina faruwa ko? Amma sai Allah ya ce me? Wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, duk wanda masifa ta same shi, qalu me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana Aisha radiyallahu anha, sai fitila Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta mutu, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce ya Rasulullahi, hada fitila ma? Sai ya ce i ai ko hancin takalminka ne ya tsinke, kana cikin tafiya takalminka sai ya tsinke, zaka ji daɗi? To ya ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muka fara, kai ka halice mu, kuma zuwa gare ka za mu koma. Kuma mun ga wannan addu'ar tasirinta lokacin da Ummu Salama radiyallahu anha, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, mijinta ya mutu, Abu Salama, ya bata da 'ya'ya masu yawa, hankalinta itashi, tana ta tunanin to kuma yanzu waye zai ɗauki nauyin yaran nan? Da duk wanda aka mutu aka bar masa yara, babban tunanin sa ma yaran nan ya zai da su? To tunda akwai ciyarwa, akwai yau da gobe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya ganta tana ta kuka, sai ya ce menene matsalar? Ta ce ya Rasulillahi, ina tunani waye zai zama min kamar Abu Salama, saboda mutum ne shi jajirtacce mai tsayawa akan iyali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka yaye min wannan masifa ta same ni, wa akhlif li khairan minha, ka musanya min da abin da ya fi alheri na halin da na tsinci kaina. Sai Allah ya musanya mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, katibin nabiyina wa imamul mursalin. Yanzu ta samu abin da ifi wannan gaba ɗaya, ko akwai wani wanda ya fi annabi? To ashe wannan addu'ar, ka yi tawakkali, ka yi haƙuri, ka yi juriya, ka yi dauriya, ka ji tsoron Allah, ka yi addu'a, ka yi addu'a. Dama baka da abin da za ka yi sai addu'a, amma ba za ka kwanta ba ka ce iya addu'a zan yi. Haka ne ko ba haka ba ne? To abin da aka nemi in yi magana akai shine tattali. To tattali kamar ya kowa zai riƙa tunani ya ce to za mu yi tattali kuma a babu, ko ba haka ba ne? Yanzu kowa ka taba sai ya ce me? Kowa ka juya sai ya ce me? Da manya da yara da maza da mata da tsofi ko? Saboda babin ta bayyana a zahiri ana ganin ta. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya za mu yi a cikin babu mai tattali? Sai aka ce wallazina idza anfaqu lam yasrifu ko wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Duk Ubangiji Allah wanda ya bashi abin da zai ci, to kada yayi me? Kada yayi barna. Dama Allah ya san watan wata rana a rayuwa zaka iya shiga cikin wannan halin. To tun farko ma shekara 1400 da wasu abubuwa yanzu ya baka labarin cewa a Ƙur'ani duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin hali na abin da zai ci ya ragu ko ya kuntata, to ka kuma ya barna. Ko kuma ya tsinci kansa amma cikin me? Wadata. Kuma sannan duk abin da za ka yi, wa kana baina zalika qawama, sai kai balance. Idan ka tsinci kanka cikin wadata, to kakkai me? Almubazzaranci. Kuma ka ci, ka sha, kai kyauta, kai sadaka, ka yi me? Zumunci. Haka ne? Kuma ka tana da wani abu saboda me? Gobe. In kuma ka tsinci kanka kamar yadda yanzu alhamdulillahi mun tsinci kanmu a cikin me? Wani hali na kunci, ko ba haka ba? Abin da muke da shi baya isan mu, to shi ma kuma wa kana baina zalika me? Qawama. Shi ma kuma duk da haka sai mun yi balas. Misali a matsayinki na ƴa mace, a matsayinki na uwa, a matsayinki na wadda kike kece mata a cikin gida. Ai dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku masu kiwo ne, kuma da sannan Allah subhanahu wataala zai tambaye ku akan abin da ya baku kiwo. Kai ke a matsayin ki na mace, ke ce uwa, ke ce zaki kula da miji da 'ya'ya da abin da ya kawo na abinci wanda za a sarrafa. Ke ce rababatul bait, ke mas'ula ce me an baitiki. Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambaye ki fa akan wannan gidan.
Ba kawai kin yi aure sai ki shiga ki je ki zauna ki ta abin da kika ga dama ba. Komai yana da ka'ida a musulunci, har abin da baka taɓa zato ba, daidai da yanda za mu ci abinci, yanda za mu shiga banɗaki, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yanda za mu kama ruwa, yanda za mu yi alwala. Ai kowa dai ya sani ko? To saboda haka gidan nan yanzu dai magana ake a taƙaice ta abinci babu, ba ita bace dai ba zai isa ba ko babu. To misali, a matsayinki na matar Bahaushe, wace gudunmawa za ki baiwa addinin musulunci a matsayinki na mace gidan nan ya tsaya kai ya ruguje? Kun san dai gidajen suna ta rugujewa ko? Ba wai rushewa nake nufi ma na damuna, kuma ga ma lokacin na damuna ne ana magamuwa da kuma shi ma nan ibtila'in. A'a, gidan ya tsaya, miji ya samu nutsuwa, ke ki samu nutsuwa, ƴaƴanki su samu nutsuwa. Wannan ake buƙata, kuma addinin musulunci bai raurawa ba. To mafiya yawa a lokuta in muka samu kanmu a cikin matsala, ba ma tuna kanmu mu kanmu ya za mu yi mu fita daga matsalar, da wa za mu haɗa kai farko, wace hanya za mu bi, shin addini ya yarda, shin addini bai da me yasa muke ɗaukan matsalar kullum in muka shiga matsala sai mu ɗora wa wani. Kuma an ce tahasabu qabla an tuhasabu, kai wa kanka hisabi kamun ai maka. Ba shi yasa aka ce in ka kwanta ba kamun kai bacci ka tuna duk me kai, ka auna da mai kyau da mara kyau. To amma yanzu sai a ce Tinubu ne, sai a ce gwamna ne, sai a ce eh waɗansu abubuwa ne waɗanda aka tsaya lissafin su suna da to amma kai ka dawo baya a matsayinka na musulmi ka ga me za ka yi, ni akan kaina ya zan in taimaki kaina, ya zan in taimaki mijina, ya zan in taimaki ‘ya'yana, ya zan in taimaki maƙocina, ya zan in taimaki addinina. Wannan ya fi maka sauƙi akan kullum ka dinga tsinewa Tinubu, kana tsinewa gwamna, kana tsinewa masu kuɗi, kana tsinewa. Wannan bai fi maka sauƙi ba? Tunda a can an ce ma kar ka zagi me shugaba, ka masa addu'a Allah ya shirye shi ko? To me kwan ka tafi kai ta ɗebo alhaki, dawo nan man kai aikin Allah. Wa man yattaqillah yaj'al Allahu lahu me makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan bashi me mafita. Duk halin kunci da kake ciki Allah zai baka mafita. Kuma kai a matsayinka na musulmi, dama rayuwar na ad-duniya annabi ce sijnul mu'min, kurkukun mumini ce, wa jannatul kafir, aljannal kafiri. To yanzu dai mu taƙaice, a matsayinki na mace magana ake ta ya za a yi an rasa abin da za a ci. To wasu abubuwan da muke ɗauka muke ganin su ne suka zama mana dole, wallahi ba dole ba ne. Bari in ɗauki wannan baiwa Allah, wai ita shinkafa nawa ce kwanan shinkafa da Allah? 4,000 ko? To kowa sai ya ce wai tafi sauƙin me sarrafa. To duk abinci ku je ku yi tunani dan Allah, duk abincin da ya fi tsada wanda ya zama dole ko shi ya fi sa ciwo. Yanzu nan da diabetes ya kama mu ko wani cin, sai a ce ki daina cin me, ina ita ake fara hana. Kowa ya sani, masu diabetes din sun sani. In kuma za ya kama sai kin ci da sai ki raba portion kamar plate, a ce ki raba shi huɗu, ita ɗaya, guda uku me ganye. To ashe shinkafan nan dan me isa za mu maida ta priority? Mun ɗauke ta mun ce babu abinci sai shinkafa, har shinkafa ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah a matsayinki na Bahaushiya, gero wace ce za ta tashi ta lissafa min abu 10 da za a yi da gero? Abu 10. To tashi i sauri, amma abu 10 wanda zaki da gero. Kuma geron nan albishirinku, gero abinci ne wanda yake ba da lafiya kuma yake kare ka daga cututtuka.
Ana kunu, ana burabusko, ana yin dambu, ana yin tuwo, ana yin waina, ana yin wannan nama da wake, gero.
Kundin kaza wanda ya fi nama. To Allah ya miki albarka. To yanzu kin manta da fura sai kika maimaita mana guda ɗaya. To ana fura, ana gumba. To ana gumba. To ya isa. To alhamdulillah. To yanzu dan Allah dan annabi wata kuma ta tashi ta lissafa min abu 10 da ake da shinkafa. Ya isa, ya isa, dan Allah. To ai mu lokacin namu zai kare ba mu abin da yake muhimmi ba. Wata kuma ta tashi ta lissafa min abu 10 da ake da shinkafa. To tashi, tashi sauri, kar ki maimaita. Abu 10 da ake da shinkafa, kuma abinci wanda baka ci. Ku yi shiru. To ai ba za a ci riba ba a abin. Bai kai 10 ba, to zauna. Shikenan kawai zauna. Ta ce ba zai ba. Ana ji? Sallu ala nabiyil karim.
Da Allah mu yi shiru dan ɗan abin da muka zo da shi ɗan kaɗan ne, amma kuma sai ku ga ya mana amfani ko guda ɗaya kika ɗauka. Yanzu alhamdulillah ‘yar uwanmu ta tashi. Ya sunanki? Na? Maimuna Shu'aib ta lissafa mana abu 10 da ake da gero, har ma muka taya ta aka ƙara har ya kai 12. Ga ‘yar uwa can kuma, ya sunanki? Eh? Rumaisa? Farisa ta gaya mana da ta tashi ma ta yi shiru, ita ce kai bai kai 10 ba. To alhamdulillah, yanzu ni ce nake da gero na, sai na jiƙa shi ya kwana, na wanke, na rege, aka je aka markaɗo min. Yanzu an daina markaɗe a cire dusa. Kun gane? Ba ma wai dan babu ba, a'a, ita wannan ku yi shiru, dusar da ake kira fiber ko? In ka je ƙasashen da suka ci gaba, yanzu tana so ta je Ingila, wani na so ya je America, wani na so ya je India, wani na so ya je Saudi Arabia. To za ka je ka ga dusa a cikin fakiti fakiti ana sai da ita da tsada, saboda abu ne wani sinadari da yake gina lafiya. Ke me haka? Wannan ta gaba, ki yi shiru mana. Wani abu ne da yake gina lafiya, sannan kuma yake kare ka da in ka ci carbohydrate ya je ya juya ya zama siga a cikin jininka, ka samu ciwon siga. Kuma bare yawanci yanzu a rayuwa ba a tafiyar kafa. Yanzu mai da ya tsada ba ma farin ciki, amma ka dinga dan tafiyar kafa ma ka tsinka jini, ka jinin abin da ka ci ya narke. Yan ƙauye ba fa sun fi mu lafiya ba. To saboda haka alhamdulillahi, dan Allah mu rage wa kanmu abubuwan da ba muhimmai ba. Yanzu in kika sami gero zaki wa'annan abinciccikan, za a ci da daddare, a yi ɗumame da safe. Abin da kawai zai kawo matsala in baki iya ba. Saboda haka yanzu kowa ya ji tsoron Allah a cikin ɗan abin da mijinsa yake kawo masa, ya ga yaya zai yi ya sarrafa shi ta hanyoyi da yawa. Ban ce a daina siya muku shinkafa ba, ba haka nake nufi ba. Dan su ma maza Allah yana gaya musu, yana cewa wala taj'al yadaka me magalulakan ila unkika wala tubassit ha kullal basti ko fataq'udu maluman mahsura. Kar ka je ka kankame ka zama mai rowa, ka ce ai tunda malama ta zo ta muku wa'azi an ce babu shinkafa. Ban ce ba, ni ina faɗin yanda za mu yi ne mu tattala. Yanzu an siyo shinkafa ɗaya kwano nawa ce? 4,400 ko? Gero nawa ne? To 2,600. Kiris za ki cira ki karɓi gero kwano nawa? To in haka ne, in za ki sai shinkafa kwano 3, to sai ki sai shinkafa kwano, ki rage ɗaya, ki sai gero, ki sai kaya, ki yi cefane. An tattala ko ba a tattala ba? Sannan kuma idan kika yi tuwo da daddare, in dai kin iya miyan nan, ba sai kin saka nama ban, ana da hali a sa nama, a sa kaza, a sa kifi, alhamdulillahi, rahama ce. Idan babu ki dabara a cikin mu kuma sai a samu tana sai da kayan miya, wasu ma da wake da kuka da daddawa mai kyau. Ke kuma mai siyowa kar ki siyo ha'inci, ke kuma mai yi din, mai yin daddawar kakki ha'inci. Ai abin daga farko ake baro shi. Ke ki daddawa ki ha'inci, ke ki man gyaɗa ki ha'inci, ke ki siyo wake ki ha'inci, ke ki daka kuka ki sa mata haɗi. Lokacin Sayyidina Umar an samu mata wata take yin sai da nono ko, sai take haɗa shi da me? Da ruwa. Sai ita ta ce, ya umma, ki daina haɗa nonon nan da ruwa. Sai ta ce me? Ke da Allah can zai fi riba. Sai ta ce Allah, sai ta ce Allah yana kallon ki. Sai ta ce me? A'a, sai ta ce kake haɗa nono da ruwa ko? Sai ta ce ai ko Allah baya ganin, na dai manta ma yadda ba wanda yake ganin mu, baki ga ba wanda yake ganin mu ba? Sai ta ce ai Allah yana ganin mu ko? Sai ta ce to wani abu ta faɗa, to na sha'afa dai akan dai Sayyidina Umar ne. Sai ta ce a'a, sai ta ce Sayyidina Umar kai ai baya gani. Sai ta ce halifa ya hana, afwan. Sai ta ce halifa shine ai halifatul muslimin a lokacin ko, ya hana a riƙa yin ha'inci, algishu, ha'inci, ana haɗa nono da ruwa. Sai ta ce ai amirul mu'minina baya ganin mu, Umar bin Khattab kenan. Sai ta ce fa inna rabbal amirul mu'minina yarana. Sai ta ce idan Sayyidina Umar baya ganin mu, ai ubangijin Sayyidina Umar yana ganin mu. Kuma mun sani duk abin da muke Allah yana kallon mu, sannan kuma yana nan recorded, ana recording, kowa na da raqibu da atidu, ko ƙarƙashin ƙasa ka shiga. Saboda haka ka ji tsoron Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin sa shi baya ganin, in baka ganin sa shi yana ganin ka. To saboda haka ashe Sayyidina Umar din yana jikin gidan yana ji, shine ya zo ya nemi auren yar ya ba ɗansa, dan kowa yana son ya auri nagari, mai hali nagari, wanda zai sai gidansa dan ya samu zuri'a ta gari mai tsoron Allah wadda za ta rayu a duniya ta tafi aljanna. Saboda haka mata mu gane cewa wannan matsi da aka shiga sai mun yi adjust, mun dawo baya, kuma shi ma zai mana amfanin cewa sai mun fi lafiya.
Saboda mun rage cin abinciccikan da suke ba mu ciwo, lemon kwalba, kifin gwangwani, wane ne, whatever dai, abubuwa ga su nan. Yanzu gashi nan, alhamdulillah, zaki iya siyan ɓawon kabeji, zaki iya siyan tsaki, ko ba haka ba ne? Kar ki ce sai ki ba dabba tsaki, ba hana ki ci da dabba ki ba, amma shi ma tsakin nan zaki yi me? Dambu, zaki yi me? Fate, zaki yi me? Zaki yi me? Dashishi, zaki yi me? Dan malele ma na sha'awa ko? Sai a yanka tumatir da albasa. To kuma ka ganyen kabeji, yawwa. Sannan kuma kin ga zaki zo ki yi me? Zaki zo kuma ki ruɗe da shi, ki tuka tuwon dan yayi auki, sai a ci a ƙoshi. To miyar zaki inganta, ɗan barkonanki ko ɗan attaruhunki, albasarki, ɗan wake ki saka. Wake yana amfani a matsayin me? Nama. Daddawa tana amfani a matsayin mai ƙarin jini. Saboda haka in kin samu dama ki sa nama, in kin samu dama ki sa kifi, in baki samu ki sa na ki bismillah. Duk abin da za mu yi an ce mi bismillah, Allah ne zai saka albarka, ku koshi ku yi lafiya. Kuma cin abinci tare yana kawo albarka. Da ai haka muke cin abinci tare, yanzu kowa ya ware. Ƴaƴanki ki haɗa musu, hakke ma ki shiga amfanin shiganki, wannan ya ci gabansa, wannan ya ci hakkinsa, kawai wani ya cinye ya bar wani. Wannan ƙarami ne kina bashi a baki kina ci, yana da muhimmanci. Mu daina wannan rayuwar ƴaƴanmu daban mu daban. Babban al'amari mai amfani da lokaci. Wal asar innal insana lafi khusr. Allah yana rantsuwa da lokaci, sai ya ce duk ɗan adam in dai bai tsaya yayi amfani da lokacinsa abubuwan da suke muhimmai ba, yayi asarar lokacin nan. Illal ladzina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi imani da Allah. Imani da Allah fa shine bayan ka yarda da Allah ɗaya ne, bai da abokin tarayya, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ka yarda da Qur'ani da sauran da abin da aka yarda, al'amr bil ma'ruf, abin da Allah ya umarce ka ka aikata, wannan nahyi anil munkar, abin da Allah ya hane ka ka hannu. An gane? To saboda haka ke ce mace yanzu muka zuba wa ido, mai gida ya tafi, wallahi mazan nan suna shan wahala. Saboda suna fita nema, amma hanyar neman ta tattoshe. Rayuwar ta juya fiye da yadda kuke tsammani, ku kuna zaune a cikin gida. Saboda haka dan Allah mai gida idan ya dawo, kar ki ce me ka dawo kake ta hararata, ko kuma me zaka shigo babu sallama. In kin ji abin ma ya tuttuko miki, ke kaɗai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ki ce subhanallah. Sanda zuwa in yi banza ki dan bashi lokaci ko. An ce wani mutum ya dawo gidansa, yana dawo kuma tun da ya tafi kasuwa ya je ya zauna bai cinikin ko sulai ba. Da ya tashi ya da a kafa, da ya zo gida cikinsa ya burkuce saboda yunwa, ya shiga ban ɗaki, ya sha wahala a ban ɗaki, ya fito, yana fitowa sai matar ta yi. Me mata ce malama?
Daga ina kake?
Daga ina kake? Ice daga lahira. Ice daga lahira nake. Sai ta ce wai kaga su kawuwa ne, wai iyayenta kuma dan shashanci. Kaga su ba la, kaga bamba wance, kaga kawu wance saboda shashanci. Sai ya ce ai ba ta jahannama na biyo ba. Kun ga bare bare ma kenan suna ma wuta ko? Ko ba gaskiya ba ne, ya zama arashi. Ana gaya maka cewar tsanani fa yana sa mutum ya aikata komai. Saboda haka ke a matsayinki da aka ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. To fa in kina so ki samu mawaddatan wa rahmatan, sai kin kawo as-sakina, sai kin kawo nutsuwa. Saboda haka da Allah haƙurin mu ya zama yana ƙara yawa. Kun gane? Wannan wayoyin da muka manne musu, kullum sai kin sa waya kati, amma mijinki ya kawo abin sarrafawa, ya kawo komai, waken ne kawai babu ₦100, wata ta kukkulla tana siya don mu samu sauƙi, ko kuma barkonon ko daddawar ba za ki siya ba, sai ki je ki tara ku yi adashi, ki je ki tara ki gara ma adashi yana da amfani, ki a ƙara jari ko toshe wata kafa, ko ki je ki tara ki ashobi nake so in ce, ko ki tara ki yi anko, ko ki tara ki sai wani abu da ake yayi wanda bai zama dole, ko kullum sai kin sa waya ki kati. Kin ga irin labari na ne ko menene da wasu irin karance karance marasa dalili. Mu yi adjust, mu kula da kanmu. Ƴaƴan nan namu da kuke gani amana ne a hannunmu. Yanzu ga ƴaƴanmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun waye gari lokacin da ma suke kashe mu saboda gida ba a riƙe shi ba. Mace kina da muhimmanci a cikin gida, ki riƙe gida da addu'a da jajircewa da tsaya, ka kwanta da wuri, ka tashi da wuri. Duk abin da zaki gobe zaki fara tunani, kake ce me ma gare ni, sai ki riƙa lissafa a ki, gobe in na tashi kaza gare ni, yau abin da nake da shi kawai tsaki, to gobe ya zan yi? Sai ya kawo 300 ya baki ko 200, sai ki ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, tunda ba albasa, bari in siyo zogalen 50, alawashin 50. Yanzu ai ba za ka zubar da lawashi ba ko? Da sai mu zubar, ba mu damu da shi ba. To amma yanzu tunda mun shiga wani hali, albasar ta yi tsada kuma ba kuɗi, to tattala shi, ki wanke shi, ki gyara shi, ki sa shi ya bushe, ko kuma ki karkaɗe shi ki ajiye abinki ma zai bushe ko? To sai ki ɗauko ki murƙusa, ki haɗa da wannan da wannan. In mamma akwai na 50 ki siya, gishiri akwai, Na 50. ‘Ya'yanki dai kar su zauna da yunwa. Ai a gaban ku muka ga matan nan mai dama dusa. Ko ba kun ganta ba, tana yawo a social media. Ta ce da mijinta ya ci da ita haram, gara ta ci me? To abin da za ku gane sirri a nan, cin abincin mai daɗi yana da muhimmanci, cin abincin mai gina jiki yana da muhimmanci. To amma waye yake saka albarka a ciki? To ashe ba ke bace kike da ikon saka albarka, ba ke bace kike da ikon ɗora ciwo, ba ke bace kike da ikon yaye ciwo. Ke naki ki ba Allah, ki ji tsoron Allah, ki iya ƙoƙarin ki kyautata, ki alkinta, ki ce Allah ka taimake mu. In kin zo ci ke da 'ya'yanki, ku ce bismillahir rahmanir rahim, sai Allah ya sa albarka. Sai a ɗauka kajin ma kuke ci da ku da 'ya'yan da suke cin kajin, a rasa ba bambanci. Sannan in aka zo aka ce alkama, ita ma muna sarrafa ta da yawa. In aka ce dawa, ana kunun dawar ma, ana kunun gero. To saboda haka ni dai babban kira da nake a gare mu ya isa shine, idan baki iya sarrafa abu ba, ki tambayi wadda ta iya ta koya miki. Ba na ce kuma a fita ai ta gantali ba. Ke wayan nan din ma da kike ganin ta kullum kuke sa mata kati ba dalili, idan kika tafa ya ake dambu da zogale, yanzu zai fito, sai ki kunna, kina zaune minti 10 kin gani, sai ki je ki ɗora tukunyar ki ki. An gane? Mu riƙe ƴaƴanmu dan Allah su daina sata, matan nan su daina karuwanci. Yanzu bala'i ya zo, duk wanda kika taba sai a ce eh, ta tafi gantali ne saboda ba abinci a gidansu, wannan yana sata ne saboda ba abinci a gidansu. To babban al'amari kuma mata mu samu sana'a. Ko da da ake da wadata, mata ba sa rasa sana'a. Wannan kulle-kullen da kuka gani ake yi na kayan miya, wata ma kayan miyan take shigowa, albasa, tumatir, tattasai, ta wata siyar. Wata kuma yanzu haka akwai ci gaba, wata na ƙunshi, wata na kitso. Wannan sana'ar da muka wulaƙanta kitso saboda ana gulma, a zo a yi dambe, a haɗa faɗa, a haɗa tashin hankali, sai maza suka tsani kitso. To yanzu sai mu tattara kuɗin mu mu kai wa ƙabilu su mana kitso, ba haka ba ne? Mu zauna kan ma ididdige ilalace da wadda ta kori kishiyarta ma wallahi da kitso. Ba wai zuga ku nake ba, saboda kullun za ta yi kitso, ta wanke, ta gyara, ta yi kitso. In mai gida ya zo, in ta za mu haɗu ba ɗan kwali. Kun san mata dai da kishi, inna kai da kunna abin ko ita ce a sai ya kusa dawowa ta cire ɗan kwali. Ka wallahi ni wannan kitso naki, wannan kitso naki yana burge ni. Ita kuma wancan dandankirin kullum ba tsafta, sai ta zuciya ta tafi. Ai tsafta ma tana da daɗi ko? To kar ki zo yanzu ki ce mana ai babu sabulu. Wannan sabulun na wankin zai yi wanka. Akwai wanda suka yi wanka ma da toka a rayuwarsu. Ba na ce yanzu a ɗau toka a yi wanka ba, saboda yawanci muna amfani da coal, kuma coal ɗin nan ba shi da kyau. Kun gane? Amma an yi adjust, maimakon a sai sabulun wanka 450, a zo a sai na wanki 450, to sai a sai na wankin, kuma kar ki sa shi a kwandon da yake jikewa. In an gama wanka a koya yara su ɗauke shi, ga inda za a ɗora ko ga inda za a ajiye shi ya tsane. Komai fa sai mun tattala, kuma mu rage cin magi. Wallahi akwai masifa a cikin magin nan. Da mun san bala'in da yake cikin magi, da mun rabu da shi ma kwata-kwata. To amma tunda bakin ya saba, a rage musamman bare kuma kafi zabo. Ki gwada ki samu tufa ki dukun dukun, ki jika ta da kafi zabo, kamun gobe da safe ki sha mamaki. Kun gane? Saboda haka a daina cin kafi zabo, a rage cin magi, kuma a ringa amfani da kabewa sosai, tana ba da lafiya. Zaki cin ta ma ɗanya ki babba 'ya'yanki, kuma sannan a riƙa yawan miyar kabewa. Za ta sa auki ko ba za ta sa ba? Yanzu kayan miya in yayi tsada, to sai ki amfani da kabewa da alayyahu da daddawa. Gyaɗa ma tana da muhimmanci, in ta tsada a daka ta a sa kaɗan, kina da wadata kullum ya zama kina da ita. Saboda haka dan Allah, irin dabarun nan da ake yi, ba a ce biski ba ma, ko an ce biski? To wannan kundin kazan ma da ake rena yan, sai a ce me kwan ki sai wake, sai ki sai shinkafa kwano 10. To me za ta miki? Ya kamata ki sai wake, saboda wake zai ƙara miki jini, ko zai ƙara gani. Yanzu kowa baya gani, ko ba haka ba ne? Zai ƙara lafiya, balance diet. Kuma sai ki siyo ganyen salak in kina da hali, ko shi ma zogalen ana turarawa a ci abinci da shi. Yanzu fa ba daɗi ake nema ba, daɗin nan an mai da shi a magi. Sai ki je ki sai ka magi kala 10, wanda ya cikin sai kifi ƙwaya ɗaya kin sa a miya, ko kuma kin sai zogalen, kin sai gyaɗar, kin sai waye, an zo an yi abincin. Saboda haka waɗannan su ne abubuwa da ‘yan kaɗan wanda muke so mu magana a kai. Sannan kuma me nake so in ce, toka da wane ne su ma a ringa ɗan adana, saboda irin wankin tukunya, sabulu za a tattala shi, omo in kina da shi bayan tukunya, in kika ɗan sa ɗan kaɗan kika sa toka, ba za ki wanke ya fita ba ne? Ban ɗaki in kika sa tokar kika ɗan haɗa da omo kika wanke, zai fita ko ba zai fita ba? Bare in akwai ɓawon ƙwai da ɓawon ƙwai da toka da gawayi, in kika lillisa su kika dake su, su ma sun kusa zama omo, sai ki haɗa da omo. Wankin bayan tukunya, wankin cikin tukunya, abu mai ƙarni, wankin ban ɗaki, za ki ga ban ɗakin ki da koman ki ya fita. In ya so su kwanuka sai a daɗa wanke su.
An gane? Saboda haka mata, Allah ya mana basira, ya mana hikima, mu riƙe 'ya'yan nan, Allah zai tambaye mu akan su. Kar ki riƙa bari ɗanki ya fita bai ci abinci ba, ko da ruwan koko ne, kuma maimakon koko ai kunu. Gaskiya sai koko ya zama, saboda koko yawanci fitsari ne, in dai ba gaya zaki masa ba. Kun gane? To mu rage ƙarya, luxury rayuwa da muke gani akan waya, sai kin yi kaya kala 10, sai kin yi wannan agogo da ake yayi, sai kin yi waccan waya, sai kin yi wannan, sai kin yi hijabi, duk kowane kaya da hijabinsa, kowane kaya da takalminsa, kowane kaya da ɗan kunnensa. Wallahi mun sa kanmu a fitina. Da mata yanda aka san mu shine kusan dukkanmu muna da gwal. Duk kayan ne zaki ka ɗauka, nawa zaki je ki sai da su? Kin je ɗinki ma ya ishe ki, kin sai atamfa 5,000, kin yi ɗinkin 12,000. Ba haka ba ne? In kika tashi kika shiga masifa, kika kai ta bakin asibiti, nawa za a siye ta? To Allah sa su baki 2,000. To amma mata da an san mu da tsimi da tanadi na tattalawa. Mai gida ma a gun mu ike rance, ba sai ya tafi gurin wani ba. Kuma mata an san mu da tausayi. Dan Allah, dan abin da ba shi da shi, ₦50, ₦20, ₦30, dan Allah ki cika. Ke ma Allah zai baki lada kuma zai buɗa miki. Ai Allah ya alƙawarin duk wanda yayi saboda shi zai bashi. Kar ki ɗauka kin cutu ne, ko kuma ki ce ai ya iya kaza, ya yanzu haka ma ya ci abinci, zargi. Ko wata da mijinta suna kwance, shi ya juya nan kamar fim, ita tana can, sai ta ce, "Oh, yanzu haka ma wata yake tunani." Shi kuma a ransa a ce ta yake, "Oh, na shiga uku, yanzu gobe ya zan samu musu abincin da za su ci?" Amma ita a ran tana cewa, "To yau ya juya min ƙiya, wallahi ko ma sabuwar budurwa ya, to yanzu haka ma wallahi wata mata yake tunani." Kin ji shedan. Saboda haka kullum ki riƙa tunanin me? Alheri. Kun gane? Kullum ki riƙa tunanin me? Alheri. Ita rayuwar na kokanta hikima ce. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce, "Iza ba ila fir'auna innahu tsaga." Ko ka tafi ka je ka kira fir'auna i zama musulmi, i yadda da Allah guda ɗaya, daina kiran cewa shi Allah ne. Sai ya ce me? Sai ya ce, "Inni akafu an yafruta alaina an aw an yatga." Ba sai dole a jera ba. Sai suka ce, "Ai mu muna tsoro ya Allah mu je gurin fir'auna." Fir'auna ya ce, "Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahiyuna nisa'ahum." Da aka ce za a samu wani zai ƙwace mulkin Misira, sai ya ce, "To shikenan, duk a kashe maza." Duk gidan masu ciki aka je aka yo list. Kullum ana zuwa da safe a yi sobe, in aka ga kin haihuwa ka haifi namiji sai a ɗauko a yanka. Sai ya ce bari ya raya mata ya kashe maza, dama yana cewa shi Allah ne ko. Shikenan Annabi Musa kuma ya da aka kawo shi, sai ta ce, a matar shi Asiya ko bashi man ko zai mana amfani. Sai Allah ya sa mai mantuwa, saboda Allah din shine Allah. Saboda haka sai ya girma a gidan shi. Da ya zo ya ce, aka ce ya kira Fir'auna zuwa ga addini, zuwa ga ya kadaita Allah ɗaya, shi kansa ya ji tsoro. A yan ruwaya dai sun ce raƙumi ɗaya Fir'auna yake ci, gaskiya ne ba gaskiya ba ne dai oho, amma dai akwai mulki. In aka ce maka Fir'auna akwai iko. To shikenan, da girman kai da jiji da kai da mutajabbiranci, har ya ce ma shi Allah ne. Annabi Musa tsoro ya kama shi, saboda me? Ya san halin Fir'auna. Sai Allah ya ce, to faqula lahu me qaulan layyina, idan ka je ku gaya mai magana mai taushi, magana mai daɗi, magana mai kyau. To shine amfanin ki mace, ko shine amfanin ki mace. Ya shigo ma yayi banza, da ya bar 200 da shinkafa rabin kwano ko da geron ko da wani abu, kin yi iya hikimar ki, ke kuma kin sarrafa ya zama muku abinci, ya fita bai samu ba, ko kuma duk waɗanda yake bi bashi su ma ba su da shi bare su biya shi, ya dawo a kafa. Ke kin zo kina cewa kina jin haushinsa. Wannan kaɗan ɗin da ya kawo, idan kika yi haƙuri, kar ki zargi, kika sarrafa shi da iya abin da kike da shi, sai ya huta tukuna, ya nutsu da kansa ma zai baki labari. A kun samu kun yi abinci, ga ɗan wake ma, ko ɗan wake na duk abubuwan nan ana yi, ko ba haka ba? Ga ɗan wake ma mun manta da shi. To karki ɗan waken fulawa ki ce ke Allah i kashe ki, a wallahi ni ban iya cin ɗan wake ba sai na fulawa. A ina kika gado cin ɗan waken fulawa? Da yaushe ma aka santa? Ko kuma a ce a ina aini wallahi ɗan wake sai na haɗa mai kala 10 abu nake ci, sai kin sa waken soya, sai kin sa wake, sai kin sa gujiya, sai kin sa dawa, sai kin sa rogo. Ke iya yi ne kawai, ki yi abin da zai baki lafiya mai sauƙi. Ana ganewa ƴan uwana? Iyayenmu duk sun iya abinciccikan nan, da cututtukan nan duk ba mu san su ba. To amma yanzu mu haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, to ai gashi nan abin ma ya fara kashe mutane. Yanzu nawa aka fara a wannan rantsin sun ci abinci sun mutu, ko ba haka ba? Saboda haka ki riƙa aiki da hankali, shi sa Allah ya ɗan adam da hankali. Saboda haka ki tattala kanki, ki tattala mijinki, ki tattala me ƴaƴanki. Kuma muna kira dan Allah dan Annabi ga masu hali.
Dawa ce za ta yi ɗan wake, masara, ko sai rogo?
Da duka uku. To ai dama dawa ba da rogo da dawa da wake ba ne? Eh?
Ka sa mata ɗan rogo. Eh, ta ɗan yi santsi saboda kar ta tauri kuma ta toshe wurin bayan gida. Ko baba, kun gane hikimar ɗan saka wake ɗin da rogo dan abinci? Kun san shi abinci ya isa. Ita ma uwar hanji tana buƙatar dusa da ganye da abinci mai gina jiki wanda za ta dinga yin aikin ta lafiya. Shine sai ka ji an ce basir, basir kullum kullum kin manne wa fulawa, kullum kin manne wa abu mai tauri da taliya da shinkafa, kullum abincinki kenan. Ko kuma tuwon ba za ki yi datsa ba, dama ba a sa kanwa a ruɗan, sai ruɗan yayi. In za ki tuƙa ne sai ki sa kanwar, in saboda zai ɓare. In kika motsa sai ki tuƙa tuwon, kaki yi shi tikir kuma kaki yi shi ruwa ruwa. Dan kika yi shi ruwa ruwa ba zai riƙe me ba ciki. In kika yi shi tikir kuma ya zo ya kawo me basir. Kuma miyoyin nan da kika gani yanzu ba ga kuɓewa ba, to ai kuɓewa za ki iya gyara zogalen kuma ki saka a ciki, ko ba haka ba ne? Saboda haka hikima, hikima, hikima tana da amfani. To kun ji ga wani sabon ɗan wake. Zo ki faɗa, ni ban riƙe ba, zo ki faɗa. Taso ki faɗa. Isauri, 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 ba time.
Salamu alaikum.
Ai mu gudu tare ne mu tsira tare. Duk ba mu za mu
Idan aka jiƙa dawar ta kwana, sai ka tace ta ka kai malkaɗe. Ka wanke ta yau, ka rege, ka kai malkaɗe. In aka malkaɗo ruwan na sama sai ka tace. Sai ka samu ɗan fulawar ka kaɗan da kukarka ka haɗa ka saka. In dai yayi tauri baya zagewa kuma yana ciwuwa.
To wato ruwan
Za a tace.
Ruwan dawan ne ko? Ruwan dawar. Eh? Eh. Za a tace ruwan a zubar ne? Tsayan an markaɗo ta, ruwan ne za a yi ɗan waken koko ita dawar? Eh. To ku tsaya ku ji yadda abin yake. In aka niƙo dawar za ka banta dai ta kwanta. In ta kwanta sai ka tsiyaye ruwan sama ko? To wannan ƙullun dawa, ƙullun garin dawa ko? Shi za ka yi ba wanda dai za ka yi kunu. Sai ka sa kuka ka tarfa fulawa, wata kuma ta ce mana ba ma sai mun sa ba. To sai ka jefa ɗan wake da shi. Kar ka sa kuka da yawa, wannan da yawa ko kanwa da yawa ko kai ya zage. To alhamdulillah ya isa. Ya isa. Mun gode, Allah saka da alheri. Sai kuma maza, akwai saura? Saboda haka abubuwan da muke so mu fahimta a nan shine maganar da aka yi mana ta tattali. Yanzu ma muna lokacin damuna. Akwai abubuwa da yawa a ganyayyaki yanzu sun ɗan samu ko? To shi ma ganye ya isa, akwai yaɗiya, akwai zogale, akwai rama, akwai dinkin. To mu mata muna da dabara. Idan kika sai wani ganye, misali kamar zogale, ki wanke shi, ki gyara shi, ki shanya a inuwa. Yana da kyau kowace mata ta zama tana da karauni. Kun san tabarma karauni? Tabarmar kaba ta fi busar da abu. Yanzu busarwa abu zai yi wahala. To amma kuma mu rinka tanadin gaba. Yanzu an yi lokacin season ɗin kayan miyan nan, duk wanda suka tanade shi har yanzu suna da shi. Kwando aka sai da shi 2,000, 3,000. I daga can can baya bakan azumi an siyar, sai suka samu suka yi shi. Dama ba a sa ruwa kuma ba a sa albasa. Albasa sai ki yanyanka ta, ki yanyanka ta, ki yanyanka ta, ki bare ta, kar ki wanke. Dama albasa ba a wanke ta, sai dai ki wanke ta kamin ki yanka ta. Ganye ba a wanke shi, sai kin faffalle shi, kin karkaɗe shi, sannan ki wanke. In kika yanka kika wanke, amfaninsa ya fita. Kya yanka da gizo-gizo, kya yanka da tun yawu, kya yanka da tsutsa, kya yanka da wannan tana da duk ma wani abubuwa. Maimakon ya baki lafiya sai ya baki rashin lafiya. Tsafta babban al'amari ne a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana kira sosai gurin tsafta. Shi yasa za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk littafin da kuka tafi na fiqhu za ku ga ana fara da me? Ɗahara. Ɗahara ko? In ka shiga ban ɗaki Kai tsarkin na fitsari, ga tsarkin na bayan gida, ga wanka yana daga cikin tsafta ko? Wanka musulunci yana da wanka wurin kala bakwai, ko ba haka ba ne? Wurin kala bakwai ne wanka a musulunci. Ga alwala uwa uba, wacce ita so biyar kake yin ta a rana. Sannan ga wani rahama ta Allah kuma in ka yi ta bil ikhlas da tsarkakakkiyar niyya a bisa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana wanke ma ƙananan zunubai ko? Ta bangaje ki kin yi tsaki ko kin wannan kin manta kin ɗan yi zagi, ɗan zagi dai ɗan ƙarami, ba na ce halal ba ne, haram ne. Haka dai wata magana wadda ke ma dai ba a san ranki ba dai. Ka san shi sabo fa ba a so ka yi shi da ganga, sai dai tsautsayi ko kuma dai a rashin sani. Ka kiyaye sabo, sabo ba kyau. Kuma an fi so mumini ko shi riƙa faɗan alheri, fal yaqul khairan aw liyasmut. Duk karatu fa kowa yana da shi, abin da yake mana wahala me aiki da shi. Akwai wata dattijuwa da na sani, idan ta gama abinci, in kika dafa abinci saman ya yake yi? Kyau yake. Ai sama ya, in ta buɗe tukunya ki kin gama ta dahu, sai kiga saman shar ko? To sai ta ce bara mu ne, bara a ebi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sadaka kenan ko? Almajirai hallabewa suke, sai bari mu ba da na annabi. Har ta mutu ana dare mata buhuhuna a gidanta. Kuma ko yaya irin yan kwanuka nan baba ta sani, yan mutsi mutsi ɗin nan haka take zubawa. A ce yanzu dan Allah dan annabi inna, yanzu wannan me za su yi da shi? Nama ɗaɗɗe da ɗan romo ko ɗan wani ganda ko ɗan yayi kaɗan, ta ce ku dai kai musu. Ai wannan shine makotaka. To amma ku kun san maƙotanku ba su da shi. Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi alƙawarin duk wanda ya ci da wani ya ce zan ba shi ninkin ba ninki. Aka ce alif lam mim ko zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafin fa babu kokonto a cikinsa, daga Allah yake. Allah ne ya sauko da shi, ya biya mala'ika Jibril aminul wahayi ko amintacce wurin kawo wa'ayi, shugaban mala'iku, shi kuma ya zo biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya sahabbai da aikin da ya zo da shi, da hukunce-hukuncen da ya zo da shi, da duk abin da Allah ya sauka a Qur'ani da addini na har ya zo mana yau. Wannan babban aiki ne aka yi, ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka ya ce wannan littafi babu kokonto a cikinsa, kuma Ƙur'ani ba zai canja ba har a naɗa ƙasa. Sai ya ce me? Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. To amma fa wannan littafi shiriya ne ga masu tsoron Allah. To ashe siffa ta mumini ta farko ita ce me? Imani da tsoron Allah. Kuma idan kai tsoron Allah a duk al'amuranka, ka sa Allah a gaba, wallahi Allah sai ya ji maka, ya zama jinka da kake ji, ya zama ganinka da kake gani, kuma ya taimake ka. Abin da yake ba mu matsala mu gaggawa. Na biyu kuma sai mu ce lalle lalle gaba muke hange, ba ma hangen mu baya, sai mu hangi sama ba ma hangen na ƙasa. Duk yanda kike kin fi wani, duk yanda kike kin fi wani, kuma duk yanda kike ganin kin rena kanki, wani in kika taimake shi zai ji daɗi har ya miki addu'a. Aka ce lokacin Annabi Suleiman yana zaune ko, sai ga mala'ika ya zo yake tambayarsa, an turo ka ne ka ɗauki ran wani ko kuma an turo ka ne ka kawo saƙo? Sai ya ce an turo ni in ɗauki ran wannan saurayin da yake zaune a kusa da kai. Ya faɗa mai sauran kwanakin. Shi kuma saurayin yana zaune bai sani ba. Sai daga baya sai ya ƙara dawowa kamar ko bayan wasu kwanaki, ga mala'ika kuma ga saurayi bai mutu ba. Sai Annabi Sulaiman ya ce me ya faru? Ka ce Allah ya turo ka ɗauki ran saurayi na a lokaci kaza, ga lokacin ya wuce kuma gashi kuma baka ɗauki ransa ba. Sai ya ce ya annabin Allah, wannan saurayi da ka gani saura lokaci kaɗan a ɗauki ransa, sai wani ya neme shi da ya taimake shi da abin da zai ci, sai ya taimaka masa da abin da zai ci. Ina jin ya bashi lokacin saurayin shekararsa 20, kamar a yanzu kice sai ka bashi ₦60, kun gane? Sai ka bashi ₦60 a lokacin, kuma shi kamar a ce ya bashi ₦60, kun gane? Ya ce shi ne Allah ya ce a ƙara masa shekara 60 da 20 ɗinsa, sai ya yi 80 za a ɗaura sa albarkacin sadaka. A ce sadaka a bari ce ko? Sannan kuma lokacin Annabi Suleiman akwai tsuntsuwa da ta kai ƙara ko? Ta ce ya annabin Allah, wani bawan Allah yana zuwa ya cinye min ƙwaina in yayi. Sai Annabi Suleiman ya ta ce, ya ce ka tace ka ce kai mai adalci ne, yaya aka yi kake bari, tunda shi mulkin mutane har da tsuntsaye da dabbobi ko, kake bari wannan mutumin yake cinye min kwai? Sai ya ce to ki yi haƙuri, Daga yanzu ba zai ƙara cinye miki kwai ba. Sai ya tura aljani, tunda yana da iko da aljanu ma, ya ce je ya ringa gadin kwannan a yanda dai tarihi ya nuna. Kun san wasu abubuwan ma hikima ne yake sa ake kawo su. To sai ya je, mai gidan nan ya daidaici lokacin ta sake sabon kwai, sai ya ɗauka ya cinye. Ya hau kamar tsani, kamar ki ce ya kusa saura kaɗan, kawai sai almajiri ya bara. Sai ya ce, kai, bari in na ɗauko kwan nan na je in ba. Sai ya ce, kai, Allah sarki, ya ta bara, bari in sauko. Sai ya sauko, sai ya je ya ɗauki gurasa ƙwaya ɗaya sai ya bashi. Sannan ya dawo ya hau ya ɗauko ƙwai ya cinye. A'a, tsuntsuwa ta kuma zuwa ta ga ba kwai. Ta kuma zuwa ta ce, ya annabin Allah, ka ce kana da adalci, ka ce daga yanzu ba za a ƙara cinye min kwai ba, kuma na je yau ma na tarar an cinye. Sai ya ce, kai, a je a kira mishi mai gidan nan. A je a kira shi. Aka kira shi, ya ce, gashi gashi gashi, me ya faru? Sai ya ce, ya annabin Allah, kaji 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 kaji, sai ne sadaka da gurasa guda ɗaya. Amfanin sadaka, ashe mala'ika ne izo ya fyaɗe. Sai ya tambayi aljanna, ya ce, ai lokacin da na je zan fyaɗe shi da zai ɗauka, sai mala'ika ya zo ya fyaɗe. Hikima a nan shine ba ana nufin kai ta zalunci ba Allah zai kare ka, a'a, girman sadaka ake nuna maka, girman sadaka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya je wuta ya je aljanna, mafiya yawa mata ne a cikin wuta. Likufranil ashira, butulci ko yo me ka taba mun, me ka taba mun, me ka taba mun, yo dan kaza ma da kai, dan kaza an yi kaza ko kin san mace akwai fitsara, ki kushe, ki rena, ki wannan, ko duk abin da ake miki rana ɗaya, musamman aka ce za a yi kishiya, bala'in gidan na ranar nan ya tashi. To kishiya ma ba ta riƙa taya ki wanke wanke ba, ke kuma an za a kai ki ki yi ladabi, ke kuma wanda aka tarar ki yi haƙuri. Za ta yi kishi dole ne, abin ka ne fa guda biyu aka ce a raba a ba wani ɗaya, dole ka ji haushi. To amma ke in kika kwantar da kai, kika yi haƙuri, kika ji nasihar da iyayenki suka yi, ba iyayen daɗi yanzu ba masu zuga 'ya'yansu. Sai kin je ma kin tura an gano sirrin gidan gaba ɗaya, an san uwarta, an san ubanta, ita matar an san level ɗin karatunta. Wasu dan masifa 'ya'yanta ma guda nawa ne, mazansu da matansu saboda gado. Kuma sannan a ɗakinta meye a ciki? Sai ke kina ganin ta banza ce ita. To kika san baiwar da Allah ya mata? Wallahi wani ba zai shiga aljanna ba saboda ya cutar da wani bawan Allah. Wani ba zai gama da duniya lafiya ba saboda ya zalunci wani. Sai ki ta ganin al'amuran ki ba sa tafiya daidai, sai kin yi sama ki da ƙasa saboda zalunci. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Allah da ya miki rai, ya miki lafiya, ya miki ji, ya miki gani, ya miki tafiya, ya miki magana. Allah ya ga dama yanzu kanki hamma ya ce ki biya 10, kanki atishawa ki biya 20, in kin tashi kanki buɗe ido ki biya ₦50, kamin ki miƙa ki biya ₦5, kamin duk ai ta lissafa miki, kamin ki dariya Allah ya ce ai sai kin biya 20, kafin ki ɗaga kafarki ki taka a ce ki biya ₦50. Dan Allah a yini nawa zaki biya? Ashe Allah ra'ufur rahim ne, mai rahama ne, ya miki dubun ni'ima. Yanzu in kika ji atishawa ta ki fita, dan Allah ya kike ji? In kika ji tari ya ki fitowa, in kika ji gyatsa ta ki fitowa, ya kike ji? In aka kasa ba haya sai an tafi asibiti, kwana 3 ba a yi ba haya ba, ɗanki bai yi ba haya ba, ki rasa inda yake sa kanki, ciki ya yana ta ciwo. Kun gane? To saboda haka ka ringa tuna ni'imar Allah sai ka gode masa, ba wai iya ni'imar kuɗi. Mu abin da yake damu mu yanzu kuɗi, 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 kuɗi ne kaɗai arziki. Lafiya ita ce babban arziki da imani. Kowa baya son talauci, amma ba kowa ne zai zama mai kuɗi ba. Kowa ne zai zama mai kuɗi? Ki tsaya ki gode wa Allah abin da ya baki sai ya ƙara miki. Ashkuru la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Kar ki riƙa hangen duk abin da wani ya sai yayi da gasa da hassada, ke shi kika sa a gaba. Ba ki da lokacin ki tashi ki rage dare, ki sallar dare, ki roki Allah sanda yake ma raba arzikin. Ba ki da harshen da ki roki Allah abin da zai zama miki alheri. Wani sai a bashi miliyan 1000 shine hanyar tafiyar sa wuta. Bai yi zakka ba, bai sadaka, bai taimako ba, kuma ya nemo su ta hanyar haram. Wani sai a bashi ₦100,000 da ita zai rayu har ya mutu, yana jalauta ta, ko ₦10,000 yana ta juya ta, yana juya ta, ya sallami iyalinsa, ya sallami iyayensa, ya sallami kansa, ya zo ya kwanta ya baccinsa, hankalinsa a kwance, ya tashi ya sallar dare, ya azumin nafila, ya nafulfuli, ya yi gaskiya, ya yi amana, ba cuta ba cutarwa, duk hali na gari shi yake yi. Kun gane? To abin rayuwa sirri ce, ba wai sai ka ce wai sai abin da kake so zaka samu ba. To yan uwana mata, ina jin an fahimci ɗan abin da na zo da shi nake so in faɗa na cewar malama ake kira. Ya kamata dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari mu tsaya tsayin daka wurin amfani da lokacin mu, mu tashi kan dare ya ƙare, mu salloli, mu roƙi Allah, mu sallah asuba, mu yi azkar tare da ƴaƴanmu, mu addu'ar asuba, mu addu'a bayan magariba, mu yi abinci da wuri, mu yi tsafta.
Duk abin da yake aka kawo mana kuma mu tattala mu alkinta. In kina da shawara, in ya huce ya huta, sai ki ce to ko kaza za a yi ko kaza. An baki shinkafa kwano 10, baki da mai, baki da baki, baki da ice, baki da kuma ita kwano 10 zaki sa, to ya za ta ciyu? Kun gane? Sai ka rage ka siyo wani abu. Wasu kuma sai su ɓoye, su ringa ɓoyewa suna rage. Lokacin ɓoye kuɗin cefane da rage shi ya wuce. Su kuma ƴan uwanmu zama maza, alhamdulillah, ƴan uwa maza su kuma dama su ne Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, maza su ne wa'anda za su kula da mata, mata suna ƙarƙashin shi. Sa za a auro ki sai an je gidanku an nemi auren ki, har a baki sadaki, har da abin da Allah ya hore a ɗauko ki a kawo ki da izini. To in kika zo kina ƙarƙashin shi, ladabi da biyayya da mutunta da daraja da fahimtar juna da haƙuri da addu'a. Fushi abubuwan warware matsala cikin fushi baya yiwuwa, ko wannan ya fushi, wancan ya fushi, to ya za a warware? An gane? To saboda haka su kuma maza, dan Allah su yi adalci, ku yi fita ku nemo halal ɗinku, iyayenku Allah ya ba ku halal, Allah ya sauƙaƙa hanyar nema. Ke ma ki ɗan samu wani abu da ke saɓata juyata, ana ɗan tallafa da ke da ƴaƴanki. Ya fi su tafi gantali, su tafi yawon waya, ta yini akan waya, tana kallon aikin banza da aikin wofi da baɗala da fasikanci da lalacewa. Ƴan abubuwan nan, ɗan ribon ɗin nan, arna duk gashi nan su suke yi ribon. Yanzu kokon nan ana yanta, in ku sai kuka ajiye a gidan, ko da zai shigo ya ce a bani, wani zai shigo a ce wani. Kuma babban al'amuran da zan gaya muku, dan Allah dan Annabi, a daina cin bashi a kibiya. Dan wasu haka suke, su suke karya mata, suke hana mata yin sana'a. Ba ki da shi sai ki zo ki karɓa, in kika samu ki tafi kasuwa, ba za ki zo ki biya ta kuɗin ta ba, to gobe da me za ta yi? Kuma ta taimaka miki a san da baki da shi. Bashi ma masifa ne, kar ki riƙa sai ya zama la haula wala quwwata illa billah. Kina sai da kuka, kina sai da daddawa, kina sai da kaza, kina ita ko tana sai da shinkafa, to sai a trade by barter. Tana buƙatar kuka da daddawa, sai ki bata na kuɗin ta, ki karɓi manja, ke ki karɓi wannan. Ba mu taimaki junan mu ba? Kowa ya samu abin da zai rinka siyarwa a tsakanin mu din, sai ku ga mun taimaki juna. Ki shuka yar ɗan dankalin ki a gida, ki shuka ɗan tumatirin ki, ki shuka yar albasar ki, zai miki amfani. Ki shuka ɗan barkonon ki, duk fa za mu iya ƴan tukwanen nan da kuka gani, ba sai mun tafi duniya ba. Kun gane? Su kuma maza, ku tausaya, ku taimaka, ku yi afuwa, ku yi haƙuri. Wallahi auren ma yanzu baya yiwuwa saboda matsala. Sai ki zo ki ce ya juya min ƙeya, ki dinga jin haushin sa. To ya zai yi? Yana ta tunanin ya zai da ku. Wata ma, wani ma ya gudu ya ban mata, saboda in ya dawo gida bala'in ma da yake gidan ya fi na waje. Kuma ya fita bai samu ba. Sai ki kwantar da hankali ki jiya akai. Kai kuma dan Allah in ka zo, kar kai girman kai. Girman kai ba zai ba mu maslaha ba. Abin da yake akwai, in an samu, ba a samu ba, cikin farin ciki da kwanciyar hankali aka nutsu, kuma ba daga dawowa matsala, daga dawowa matsala. Ƴaƴa gida ana kwaro kwaro da kwano, ban ɗaki baki wanke ba, komi fata fata, komi kake kanki kaca kaca. Sai an yi haƙuri, kowa ya haƙuri. Su ma kuma maza, abin da Allah ya hore muku ku kawo, ku iyayenku, Allah kuma ya taimake ku, ya taimake mu. Allah ya taimake su, ya taimake mu. Wannan matsala da muke ciki, Ubangiji Allah muna roƙonka ka yafe mana. Ƴaƴa ku tsaya a kansu, su daina daba, suna kashe mutane, suna zub da jini. Allah yana fushi da mu, yana ƙara sauke mana masifa. Iyaye mata, kun yi matsala, wai har kuna cewa da ƴaƴanku sun sato kayan nan, zo ɗan albarka, sannu ɗan albarka. Ina albarka take? Ya je sato kayan mutane. Da bala'in nan na gwangwan, wannan gwangwan ya zama bala'i. Sai kin yi abinci su haɗa har tukunyar su sace, a ce Allah ya isa, Allah ya tsine masa, kuma ya zama tsinan nan. To kuma ɗan ya ɓalɓalce, ya lalace, saboda kin ki haƙuri ya ci ɗan wake, ya ci dambu, ya ci tuwo, ya ci kunu, ya ci kwaɗo, ya ci haƙuri. Kin ki, kin ce sai ya tafi duniya ya samo miki abin duniyar da ba zai miki amfani ba duniya da lahira. Tun yana abu yana miki sata, ke har ya tafi yana sata, har ya je ya kashe mutum. Akwai bala'in da ya fi wannan? Kin ki ki tsare shi, ki tsare masa cikinsa da abin da ubansa ya kawo, gwargwadon abin da yake da shi. Ƴaƴan ma kun ga ku wayan musu da kai. Ai su ma suna da hankali irin lede hankalinsu. Ku zauna a kwanan ku ci tare da su su gani. Kai wallahi mu ban ma san tuwon nan, kice to kun gode Allah wasu ba su da shi. Da yawa ba su ma da tuwon nan, ba ku gode Allah ba, ku yi haƙuri, ku ci gaba da addu'a, wata ran Allah sai ya ba mu kaza. Kun gane? Sai da lallashi da ban baki. Amma ya je ya sato kayan mutane, kun haɗu, ya je ya sayar, ko ki bashi kuɗi ma sun kashe mutane, ki ce su gudu Legas. To a can zai saci fiyo wata, common fiyo wata ₦10, billahi lazi a sa taya a ƙone shi. Kin daina ganin sa har abada. In nan ya gudu, ai alhaki ne ko alhaki kwikwiyo. Saboda haka mu haɗa kai da mazajenmu da ƴaƴayenmu, maƙota, a riƙa zaman arziki, ana fatan alheri. Fasikancin nan a ce saboda yunwa mu hana ƴaƴanmu, ko ke kanki wai mata aure wai ki fita ki tafi fasikanci, ki tafi zina, ki tafi fasikanci, ko neman mata da mata wai za a samu kuɗi, ko neman maza da maza, wallahi ƙarya ne. Ko an samu, arzikin shiga wuta ne.
Wayoyin nan a ɗauka ai ta kallon aikin banza da aikin wofi. ‘Ya'yanmu wallahi sai kun tsaya akan waya. Duk wanda bai isa a bashi waya ba, kar a bashi, su dinga yi a cikin wayarki. Kuma ba waya bace kaɗai, a riƙa addu'a, a riƙa sallah, a riƙa saƙa, a riƙa ɗinki, a rinƙa me wannan ya sunan shi, abubuwan nan su sana'ar ɗan waken waye, duk ba wahala, su awara. Kowane gida ya zama yana da sana'a. In ba za ki iya ba, ki siyo abin a siya a gunki, ko shi ma ba zai yiwu ba. Wani lokacin gwamnoninmu duk sun yi ƙoƙari, amma duk kowa ya fallasar da abin da aka bashi. A take ma ake siyarwa. An ba shi abin, ga masu siya sai ya siya musu. Kuɗin ya zo ya sai waya mai tsada, ya tallata, ya lalata. Shi kenan. Saboda haka duk dai abubuwa muna da hankali. A rediyo ma za ki ji ƙa'ida, wala kowa ya sani, in kai gyara ka sani, in ka ɓata ka sani. Mu kawai za mu ba kanmu magana. Yau kin daina duk abu kaza, za ki ji tsoron Allah, ki yi abin da Allah ya hore miki, wala kin zauna lafiya. Wata rana za ki mutu, ki je ki kwanta a kabarin ki lafiya, ki shiga aljanna. Zuri'a ki suna da albarka, suna da tarbiyya ta addinin musulunci, kin koya masa haƙuri da ƙana'a da tsoron Allah da tattali da haƙuri a cikin kunci da tattali a cikin yalwa da taimako da kyauta da sadaka da afuwa da yafiya. Wallahi shikenan. A yi sallah, ƴaƴanmu dan Allah su rinka sallah da na fulfuli. Sai dai ki tura su makaranta kwana 5, su je boko da yamma su je islamiyya, Asabar da Lahadi su je tahfizu. Ba ku da lokacin taimakon kanku, ba ku da lokacin sana'a. Su dawo ba abinci, suna jin haushin ki, na jin haushin su. Haka aka ce neman ilimi gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ai mun ga ya je yayi kasuwanci ya dawo, shi da ake saukan masa ma da wahayi gaba ɗaya ko? To ke shikenan, ba ku da abin da za ku yi a gidanku sai karatu. To karatun za ku ci? Ba wanka ba wanki, tana jin haushin ki, har ta fi son ƙawayenta ma da ki. To sun kin sallama mata su gaba ɗaya, sati tana can makaranta, gaba ɗaya sati yana can makaranta, ba abin da suka iya a rayuwa. Kuma duk abin da ke koya musu baki zauna kin gani sun iya ko ba su iya ba. Abin da suke koyawa a makaranta ba a zauna an sa shi a practical ba, a zahiri. Sai fa mun gyara rayuwar nan tamu. Mutane ne musulmi mu da Allah ya mana dubun albarka, dubun ni'ima, dubun rahama. Kuma mata kuna da makamai da yawa da za ku taimaka al'umman nan. Ku rinka sa abubuwan ana aikata su. Maza dama za su fita siyo gwagwarmaya, a riƙa musu addu'a, Allah ya sa su samu halak, Allah ka Allah lafiya, Allah ya yassare maka, Allah ya sa ka samu komai cikin sauƙi. In ya ka a karɓa, a yi godiya, ba a kushe ba, a wulaƙanta. Ko an kawo miki kaya ki bar su a nan har su yi ni, ke ba su kike so ba, ai ba haka ake yi ba. Ke kika je kika nemo, aka baki da neman, ba gashi yanzu an ban mu da neman mu muna cizon yatsa, ƴaƴan sun fi ƙarfin mu. Kai kuma namiji, kar kai mugunta, kar kai girman kai, kar ka dinga duk bala'i daga can waje ka kashi cikin gida. Kullum tana cikin kunci, in uwa ta rikice ƴaƴanta sai su rikice, kai din zaka zauna lafiya? A yi haƙuri, a haɗa kai, in abu yayi zafi a karanta Qur'ani, a yi addu'a, a yi nafilfili. Ko loma ɗaya ce ka ɗauka ka ba wani, kai ma Allah zai taimake ka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malama, na je wata unguwa da sanadin zan ba lokaci.
Yi sauri, za a yi sallah.
Baiwa Allah tana abincin siyarwa.